Sonki ne sanadi, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Cike da farin ciki Ansar ya shiga yi masa godiya. Dakatar da shi Bobo ya yi. Ya ce, "Na gaya ma Galadima, tsakaninmu ba godiya. Yanzu za ka yi mu fita domin da zafi ake dukan ƙarfi." Ansar ya miƙe suka fice. Direct bank suka wuce. Ansar ya buɗe account, daga nan suka shiga gari. Bobo ya nuna masa gidaje da shaguna da yake da su. Daga ƙarshe suka yada zango a kamfaninsa na motoci. Bayan sun gama zagaye motocin da ke wurin, ya kira manaja ya karɓi key ɗin mota guda ɗaya ya miƙa wa Ansar. Tsoro ya kama Ansar, ya zaro idanu. "Me zan yi da shi?" Ya faɗa yana zaro ido. "Ka fara da ita, ba kyauta na baka ba. Idan kuɗi ya fara shigowa, ka biya ni." Ansar ya yi ajiyar zuciya. Ya karɓi key ɗin a sanyaye. Wane ne Ade Bobo? Adnan Yusuf shi ne cikakken sunan shi. Shi kaɗai tilo iyayen shi suka haifa. Yana ɗan shekara 5 mahaifiyar shi ta rasu. Mahaifin shi ɗan kasuwa ne kafin ya rasu. Ade tantirin ɗan iska ne. Ba abin da baya sha na dangin kayan maye, neman mata ko bunsuru albarka. Shi yasa ya kasa aure. A cewar shi, aure zai iya takura shi. Wani abin da zai baka mamaki da shi, yana ƙoƙarin ɓoye mugun halin shi. Ba kowa ya san yana aikata waɗannan munanan ayyuka ba. Ansar ya kira Anal a waya, ya ce ta haɗa musu delicious, a nan Ade zai yi dinner. Duk da ba ta jin daɗin jikinta, ta zage dantse ta yi ta haɗa musu abinci mai rai da lafiya. Ƙarfe 8:30 na dare suka shigo gidan. A lokacin Anal tana bedroom, fitowarta daga wanka kenan. Ansar ya shigo. "Oyoyo," ta faɗa haɗe da shigewa jikinsa. Rungume ta yayi yana shaƙar ƙamshin sabulun da ke jikinta. "Na yi missing ɗinka mijina. Yini ɗaya nan da ba ma tare, jin sa nai kamar shekara ɗaya." Murmushi yayi ya ce, "Ni ma na yi missing naki. Amma ba ke kika kora ni daga gida ba?" Uhum, kai fa ka ƙware da tada zaune tsaye. Ina ka baro baƙon namu? Yana falo. Ki yi sauri ki shirya ki fito ku gaisa. Domin shi ma ya ƙagara ya ganki. Taɓa baki ta yi. To na ji. Ga ni nan fitowa. Ansar ya juya ya fita. Simple makeup ta yi, ta saka gown na material, ta yana kanta da mayafi, bakinta ɗauke da sallama ta shiga falon. Da ƙyar da sauri Ade ya ɗago, suna haɗa ido, gaban Anal ya masifar faɗuwa. Idanun shi kafe a kanta, ko ƙiftawa baya yi, sai ita ce ta yi saurin kau da fuskarta. "Oyoyo matarmu," Bobo ya faɗa yana wani washe haƙora. Shi a dole ga tsohon ɗan duniya. Taɓa baki Anal ta yi. Karo na farko da ta fara ganin shi a rayuwarta, ta ji ta tsane shi, tsana ba ta wasa ba. Da yanayinsa kaɗai ta kalla ta tabbata sam bai dace ya ci gaba da kasancewa tare da mijinta ba. Yatsunta da ta ji Ansar yana murzawa a hankali, ya sa ta dawo daga tunanin da ta afka cike da kulawa. Ta kalle shi ta sauke 'yar gajeriyar ajiyar zuciya. "My love, abincin na jiran ku fa," ta faɗa cikin sanyinta. Ansar ya fara miƙewa ya kalli Bobo, wanda ya shagala da kallon Anal. A faƙaice, wanda Ansar ya kasa ganowa, saɓanin Anal da take ji a jikinta ana kallonta. Duk ta bi ta takura, ta ƙagara Bobo ya bar gidan, ko ita ta bar mishi falon. Domin duk lokacin da ta kalle shi, sai ta ji faɗuwar gaba. Bayan sun zauna a chairs na dining table, ta shiga buɗe kulolin da ta yi musu girki, ta yi musu serving. Ƙamshin abincin ya bugi hancin Bobo, ya wani lumshe idanu, sai da ya ƙarewa tun daga yatsun hannunta da ke riƙe da plate da serving spoon kallo har zuwa kyakkyawar fuskarta. Ya yi ajiyar zuciya a ɓoye.
Sannan ya maida ganin shi ga Ansar yana magana, yana murmushi. "Lallai Galadima, dole ka ruɗe akan Anal. Ni farko ma da ta shigo falon nan, na ɗauka 'yar ƙasar Hindi ce. Gaskiya abokina ka yi dace. Tun kafin na kai ga cin abincinta, ƙamshinsa kaɗai ya tabbatar min da garɗi da ɗanɗanonsa. Tabbas Anal ta yi 99%, saboda ba zan ce 100 ba, kada na fasa mata kai, ko ba haka ba matarmu?" Takaici da haushi ya turnuƙe Anal, da ƙyar ta lallashi zuciyarta, ta ƙirƙiro murmushin yaƙe. Yayin da Ansar ya washe haƙora, shi a dole an yabi matar shi. "Na gode abokina," ya faɗa cike da fara'a. "You are welcome," Bobo ya faɗa, idanun shi ƙyam akan Anal. Tana gama musu serving ta juya da nufin komawa falo. Da sauri Bobo ya ce, "Ina za ki je matarmu?" Jin muryar shi ta yi ta sauka a dodon kunnenta, tamkar dirar nuclear bomb. Fuskar ta a haɗe, ta juya bata bari suka haɗa ido ba. Domin ta tsani kallon saboda suna ɗaya daga cikin abin da yake firgita ta. Saboda za ku fi jin daɗin sakewa. Ta yaya za mu ji daɗin sakewa bayan ba ke? Ko ya ka gani Galadima? Ya juya wajen Ansar yana murmushinsa. Ajiye spoon Ansar ya yi, ya kalli side ɗin da Anal take tsaye. Ya ce, "Lucky, ki zo ki zauna. Na tabbata ke ma baki ci abinci ba." Narke fuska ta yi, cikin shagwaɓa ta ce, "Ba na ci my love, in na ci zai sa ni amai." Tausayinta ya kama Ansar, ya ce, "Sorry my princess, na manta ne, yi tafiyar ki kawai. Idan mun gama za mu same ki a falo." Gyaɗa kai kawai ta yi, ta juya yayin da Bobo ya yi da mayataccen kallo, kamar ears belt ɗin shi zai faɗo ƙasa. A gaggauce ya shiga cin abincin, hannu baka hannu ƙwarya. Yana ci yana satar kallon Ansar, wanda sam bai lura da shi ba. Abincin shi kawai yake ci a nutse. Cikin lokaci ƙanƙani Bobo ya cinye abincin shi, ya yagi tissue ya goge bakinsa. "Wannan wani irin cin abinci ne Galadima? Kai fa komai naka a yangace kake yin sa kamar mace." Sai lokacin Ansar ya ɗago ya kalle shi yana murmushi. Ya ce, "Ni kam ba zan iya irin wannan cin abincin naka ba na rashin natsuwa." Murmushi kawai Bobo ya yi ya miƙe ya kalli Ansar ya ce, "Ka yi sauri ina falo, saboda ina da appointment ƙarfe 10 da wani." Ansar ya gyaɗa kai. Bobo ya juya ya nufi falo. Ya zauna kujerar da ke facing Anal, yana zaunawa tana miƙewa. "Ina za ki tafi Anal? Ya kamata ki zauna ki taya ni fira kafin Galadima ya gama cin abincin." "Akwai abin da nake son yi a bedroom. Sai da safe. Ka gaida gida." Tana ƙarasa magana ta juya. Dining area ta wuce a lokacin Ansar ya gama cin abinci, har ya miƙe tsaye. Ganin Anal ya sa ya nufo wajenta. Ta langwaɓa kai ta ce, "Bacci nake ji ya Ansar. Zan je na kwanta." Hannunta ya riƙo, yana kallon fuskarta. "Ina fatan ba kya jin yunwa." Gyaɗa kai ta yi. "Shikenan, ki je ki kwanta. Zan je na yi dropping Bobo gida. A dawo lafiya," ta faɗa, haɗe da juyawa. Ko da ya shiga falo, ya tarar da Bobo ya fita. Tsaye jikin mota ya iske shi yana zuƙar sigari. Girgiza kai Ansar yayi ya ce, "Wai kai Bobo, ba ka tsoron wannan hayaƙin ya yi maka illa?" Sai da ya zuƙa ya feso da hayaƙi ta hancinsa da baki, sannan ya ce, "Da zai min illa, da tuni ya yi min. Kada ka dogara da hakan, wataƙila yana baka lokaci ne kafin ya waiwaye ka. Kar ka manta, shi kansa mai kamfanin na sigari ya faɗa yana haifar da illa ga masu sha." Taɓe baki Bobo yayi ya ce, "Ka ga bawan Allah, da wannan dogon sharhin da kake yi, da mota ka ja muka tafi. Kada matarka ta zarge ni da riƙe ka a waje." Ba tare da Ansar ya tanka masa ba ya shiga mota suka tafi.
Around ƙarfe 10 na dare ya dawo gida. Mamaki ya rufe shi lokacin da ya ci karo da Anal a farke. Tana kwance a bedroom tana jiran shi. Bayan ya yi wanka ya saka kayan bacci ya kwanta kusa da ita. Kallo ɗaya ya yi mata ya gano akwai damuwa a tare da ita. Jawo ta ya yi mata masauki a ƙirjinsa. Ta yi ƙasa da murya ta kira sunan shi. Ya Ansar. Na'am. Zan yi magana ne akan wannan abokin naka Bobo. Wataƙila ka ji ba daɗi. Wataƙila ka fahimce ni ta ruwan sanyi. Ina jinki. Ya Ansar, ka yi haƙuri. Ita gaskiya ɗaci ne da ita. Amma ba shi zai sa na kasa gaya maka ita ba. A zahirin gaskiya, Bobo bai kwanta min a rai ba. Zuciyata bata aminta da dangantakarku ba. Amma ka yi haƙuri idan magana ya isa, ya faɗa cikin tsawa. Ya ture ta daga jikin shi. Ba ƙaramin razana Anal ta yi ba. Ta zaro manyan idanunta tana kallon ikon Allah wanda ya fi gaban mamaki. Yau ya nuna ta da yatsa cikin kakkausar murya mai cike da gargaɗi ya fara magana. Wannan wace irin maganar banza ce, Lucky? Mutumin da ya taimake ni ya fito da ni daga ƙangin rayuwa shi ne za ki karan tsana ki ɗaura mishi? To bara ki ji, na san Bobo tun kafin na san ki. Na zauna da shi tsawon shekara ɗaya har shida. Daga cikin halayyansa ba wanda ban sani ba. Daga ganin mutum yau ɗin nan shi ne za ki fahimci wani abu a kansa wanda ni ban fahimta ba. Matsawa ta yi kusa da shi ta tausasa lafazinta. Allah ya baka haƙuri ya Ansar. Ni na rasa dalilin da ya sa yanzu baka fahimta ta. Bobo abokinka ne, ni kuma matarka ce. Ashe kuwa na Bobo mai na kawo maka hujjoji ƙwarara da nake da su akan Bobo. Wallahi ba zan yi rantsuwa kafara ba. Bobo ba mutumin kirki ba ne. Tun daga lokacin da ya arba da mummunan fuskar nake fama da matsanancin faɗuwar gaba. Saurara Lucky, ni ba na son ƙananan maganganu. Idan Bobo mutumin kirki ne ko saɓanin haka, ba ruwanki. Ni na ji zan iya zama da shi. Iya naki ido. Kuma daga yau kada ki sake kawo min makamancin wannan zance. Wai me ke damun ka ne ya Ansar? Ta faɗa. Za ka ce ba ruwana? Remember I am your wife. Na fi kowa kusanci da kai. Zan fi kowa shiga damuwa idan wani mummunan abu ya same ka. Bobo ba mutumin kirki ba ne. Har abada matsayina ya zarce nashi. Eh, haka ne. Kin fi shi matsayi, amma ba wannan zai baki damar ki shiga hurumin da ba naki ba. Oh, haka ma za ka faɗa? Look, Lucky, I am tired. Surutunki ya ishe ni, ina buƙatar bacci. Harara ta galla mishi, na hana ka ne? Just continue your sleeping. Tuni na gano you don't care about me. Ka fi damuwa da damuwar wani akan nawa. Ta ƙarasa magana cikin shashsheƙar kuka. Lucky, please, kar ki ɗaga min hankali. Ki yi la'akari yanzu dare ne, kin tsiri kuka? Za ki yi sanadin hana ni bacci. Shi kenan, na ji Bobo bai kwanta miki a rai ba. Ki bani lokaci zan yi bincike a kan shi. Filo ta jawo, ba tare da ta ce da shi uffam ba, ta kwanta, haɗe da juya masa baya. Girgiza kai ya yi, haɗe da cewa, ƙuruciya na damun ki Anal. Akan wannan 'yar magana za ki juyan baya? Na juya ɗin, kai da bakinka ka ce surutuna ya ishe ka. Ka yi baccinka mana, ni ma na yi nawa. Rungumo ta ta baya ya yi, ya aza kafaɗarsa a cikinta. Ya matse ta gam. A kunnenta ya raɗa mata, dama an ce masu ciki sun fi kowa masifa da tada zaune tsaye. Da hankalina ba zan biye miki ba. Ni ce ba ni da hankali ko ya Ansar? Ta faɗa a fusace. Uhum, uhum. Ni na isa na ce baki da hankali? Ta yi ƙyaci, haɗe da lumshe idanunta. Tana jin shi yana shafar cikinta yana magana. Ta yi banza da shi, har bacci ya ɗauke ta bata sake kula shi ba. Washe gari, misalin ƙarfe 9 na safe, Anal Tana tsaye a kicin, ta gama soya doya tana sauke frying pan. Sai ga Ansar ya fito daga bedroom cikin shirin fita. Tsaye a ƙofar kicin yana magana da Bobo ta waya. "Ok, shikenan. Ka bani 10 minutes, gani nan zuwa." Ya kashe waya. Anal ta jiyo ta kalle shi sau ɗaya, ta ɗauke kai. Ta ci gaba da aikinta. Ƙarasawa ya yi kusa da ita. "Lucky, manya, har yanzu fushi ake da ni?" "Uhum," ta faɗa, haɗe da raɓawa ta gefen shi za ta wuce. Dawowa da ita yayi ya jingina ta da kicin. Ya zagaye hannayen shi a ƙugunta. "Ni fa matsalata kenan da ke. Abin da ke faruwa tun daren jiya ya kamata a ce ya wuce, amma ke a wajenki yanzu yake sabo." Tsaki ta ja haɗe da kau da fuskarta. Juyo da fuskar ta yayi yana kallonta. "Lucky, please ki daina yi min tsaki. Na sha faɗa miki na tsani tsaki. 'Cause yana saurin harzuƙa ni." A hassale ta ce, "Idan ba ka son tsaki, ka fita daga sabgata, tunda ƙiri-ƙiri ka nuna ba ni da mahimmancin da zan faɗa maka magana ka ji. So, leave me alone." "I can't, Lucky. I can't leave you because I love you more than my own life. Ya kamata ki yi min uzuri. Na ce zan yi bincike a kai, ba sai ki jira ki ji sakamakon binciken nawa ba?" Turo baki ta yi tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Bata ankara ba ya haɗa bakin shi da nata. Tutture shi take tana neman ƙwace kanta. Duk ture shi da take yi, ko motsawa daga inda yake bai yi ba. Sai da ta yi liƙis. Dole ta sa mishi ido sai da ya gaji don kanshi ya sake ta. Suna haɗa ido ta dalla mishi harara. "Maye," ta faɗa ƙasa-ƙasa. Kunnenta ya riƙe. "Na ji, ni maye ne, amma mayenki. Don ina son ki shi yasa kike min yadda kika ga dama." "Oh, ni ma ina son ka, ba wai bana son ka ba. Alaƙar ka da Bobo ce kawai bana so. Kana ganin idanun Bobo a tsaitsaye kamar maman maza? Ba ƙaramin shaƙiyi ba ne shi." Ƙyalƙyalewa da dariya Ansar ya yi, sai da ya ci dariya mai isar shi ya ce, "Kai Lucky, ki ji tsoron Allah. Daga haɗuwarki da mutum jiya-jiyan nan har kin ƙare wa idanun shi kallo? Gaskiya idonki ya yi yawa." "Ba wani sa ido, abin da na faɗa gaskiya ne. Kai ma dan kana ra'ayinsa ne, shi ya sa ka kasa gano hakan. Ashe dama ra'ayinsa ne ba kya yi. Shi ne dalilin da ya sa kike ganin illarsa." Amma me Lucky? Ni wannan maganar ya ishe ni. Baki bani breakfast ba, kin wani haɗa ni da wannan leɓen naki mai taurin tsiya. Yana magana yana zagaye yatsan shi akan lips ɗinta. Bige mishi hannu ta yi ta ce, "Na ji, leɓe na tauri ne da shi. Amma a haka kullum kake maƙale da shi sai ka ce cingom." Ba ni da yadda zan yi, manage kawai nake yi. In ka sake ka kai ni bango, wallahi ya Ansar zan maka tsiya. Domin zan ƙwace maka ba za ka gane kaina ba. Fita kawai ka jira ni a tebul, yanzun nan zan kawo maka breakfast. Sake jawo ta yayi ya manna ta a ƙirjin shi, da ƙyar ta samu ta ƙwace ta ture shi waje. Yana cin abincin Bobo ya sake kiran shi. Haushi ya kama Anal, sai harara take gallawa Ansar. "Gani nan zuwa." Iya abin da ya faɗa kenan ya kashe waya. Saboda yanda ya ga Anal tana hararar shi, ya tabbatar za ta iya fisgo wayan daga kunnen shi. Yana gama breakfast ya miƙe ya kalli Anal, wacce ta murtuke fuska. "Baby, ni zan fita." A daƙile ta ce, "A dawo lafiya." Ba rakiya da ɗan goodbye kiss ɗin nan? "Babu," ta faɗa a taƙaice. "A wurinki ne babu, ni akwai a wurina. Tashi mu je ki raka ni." Yadda ta ga ya sha omo, ya sa ta miƙe tana gaba yana biye da ita. Har zuwa parking lot. Sai da ya yi picking nata sannan ya shiga mota.
Baby, baki ce komai akan sabuwar motar mu ba. Ko bata yi miki kyau ba ne? Allah ya sanya alkhairi. Ka kula min da kanka. Kada ka biye wancan shashashan abokin naka. To masu sauraro, bari mu dakata.